الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 28 ga wata na biyar na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2025 ko? Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 100 daidai. Darasi na 100 daidai. Kuma abin mamaki za mu tashi kan babi na 100 daidai. Mun gane? Eh, darasi na 100 kuma za mu tashi kan babi na 100. Ya an kada sun zannawa? 2,000 ko 200. Da Kitabu Adabi Ta'ami. Kitabi, afwan, Kitabu Adabi Ta'ami. Wannan kitab zai karantar da mu ladubba na ci abinci. Ladubba na ci abinci. Wanda dama addinin Musulunci ba abin da an kai sakaci a kai. Ma farratna fil kitabi min shay'in. Babu tasmiyati fi awwalihi wal hamdi fi akhirihi. Wannan babu abin da ke karantar da mu yin bismillah a cikin harkon cin abinci da kuma yin godiya a ƙarshen cin abinci. Babi na 100 daidai kuma darasi na 100 daidai. Yace, iltiqa'u sakina ne ko? Yace an Umar bin Abi Salama, an karbo daga Umar da Abi Salama radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Afwan, radiyallahu anhu ma shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala Umar yace, ƙala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gare ni. Annabi yace, sammillaha, ambaci Allah, ce bismillahi mana, wa kul bi yaminika, sannan ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma sannan ka ci gaba gare ka. Kun ga babu lalle yana karanta da mu ladubban ci abinci. Wannan hadisi kawai mun samu ladubba uku, ladubba uku, tare da cewa akwai ladabi na farko wanda hadisin bai zo da shi, amma da mu akwai shi. Wanda ladabi ne? Wanke hannu. Eh, da kuma ladabi na ƙarshe wanda bai zo da shi ba shine mi? Su da yatsu. Ka kenan sai zan ladubba biyar sun kasance ladubba biyar kenan.
Farkon ci abinci ana da buƙata ga musulmi ya wanke hannu, saboda addininmu na tsafta ne. Na biyu, ka ce bismillah. Na uku, ka ci da hannunka na dama. Na huɗu, ka ci gaba gare ka. Na biyar, in ka kare, ka suɗe yatsu, ka bi su guda-guda ka suɗe su. Eh, sai na shidda, in ka suɗe, ko ka wanke ko ka shahe. In ka shahe, in kana so ka kai haka, ko ka shahe cininka. To gashi, eh, akwai ladabi guda son shi ka a soki gwabraye tun da sahi. Ladabi na suɗa hannu, suɗa yatsu. Annabi ce ko ka suɗe ko ka ba su a suɗe maka. To ka kaddara in ka ci abinci wa zai suɗe maka in ba ka suɗe ba? Ya akwai soyayya, sai mata ka ta suɗe maka. To hadisin muttafaqun alayhi. Wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yarda, qalat, Aisha tace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza akala ahadukum, yayin da ɗayan ku ci abinci, fal yadhkur ismallahi ta'ala, to ya ambaci sunan Allah maɗaukaki, shine ce bismillah. Fa in nasiya, har idan ya manta bai ce bismillah ba, shine fa in nasiya ay yadhkura ismallahi, iya mance bai ambaci Allah ba, bai ce bismillah ba, fi awwalihi, a cikin harkon cinsa, falyaqul, to ya ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Kamance ba kai bismillah ba, wataƙila kana gaugawa yi wa ta mace ga ko watakila akwai abin da ya dame ka ya ɗauki hankalinka, to kana cikin ci sai ka tuna ba ce bismillah ba, to sai ka ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi. In gane ko? Kenan da sunan Allah a cikin harkon ci da kuma ƙarshen ci, kenan duk ka game da harko da ƙarshe. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya ƙara mai yarda. To nan kakin mu huce, ladabi nawa mun ka samu? Mun samu dai ladabi na bismillah ko? Eh, kuma in ka tuna, ashe yana daga cikin ladabi in ka tuna ga yadda zaka hodi. In ka tuna farko ba ka ce bismillah ba, to da ka tuna kaga sai ka faɗa, ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya ƙara mai yarda yana cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza dakhala ar-rajulu baitahu, yayin da mutum ya shiga gidansa, yayin da mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah ta'ala, ya ambaci suna Allah maɗaukaki, inda dukhulihi, a wurin shiga gidansa, sai shiga sai ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ya shiga kuma yayi sallama ga iyalinsa, assalamu alaikum. To idan ya ambaci Allah a wurin shiga gidansa, wa inda ta'amihi, haka wurin cin abincinsa, zai ci abinci sai ce bismillah. Qala shaydanu, sai shaydan ya faɗa, li ashabihi, ga abokanansa. Dama annabi ya ce duk magidacin da zai hita gidan shi akwai tawaga shaydannu, in bai azkar na hita ba sai su bi shi, su ta sanya mai waswasi a cikin addinin shi, su ta sanya mai shakka ga ubangijin shi, su ta raina mai abubuwa daban-daban. Shi yasa Al'umma da kaga suna ta biyar tallallaɓe ne da sauran abubuwa na halaka, wallahi da yawa rashin azkar ne, rashin ambaton Allah ne lokacin za hita. Amma inda ka san mahimmancin zikiri na hita gida, wallahi da ba ka yi sakaci da shi lokacin da za ka hita. To haka in ma zai shigowa gidansa, annabi ya ce suna nan tawaga guda, da inda ya shiga ya ambaci Allah wurin shiga gida ne, kuma ya ambaci Allah wurin cin abincin shi. Ƙala shaidan, ga abin da shugabansu zai faɗa. Daman ko ne shaidannu akwai jagoransu. To ga abin da shi shugabansu zai faɗa li ashabi, ga sahabbansa, ga waɗanga ƴan uwa ne wanda sun ka taho. Sai ya ce musu la mabita lakum. To sai ya ce musu kai, na holeka na gani wallahi ba ku da wurin kwana yau, ba ku da wurin kwana, gidan gare ba ku da wurin kwana, eh ba ku da wurin kwana, wala asha'a, kuma wallahi ba ku da wurin cin abinci, babu wurin kwana, babu abinci. Ashe kaga musulmin da ke shiga gidansa bai yi zikirin shiga cikin gida ba, wurin cin abinci bai yi bismillah ba, lahiya lau, shaidannu za su ci abinci su kwanta su barrashe. To da Allah ba halaka ba ce? Halaka ce, halaka ce. Shi yasa mu kiyaye duk abin da musulunci karantar da mu, mu sani yana da muhimmanci wallahi. Wa idza dakhala, amma lokacin da ya shiga gida ne, falam yadhkur isma Allah ta'ala, bai ambaci sunan Allah ba inda dukhuli, wurin shiga tai, kawai ya to ya shiga cikin gidan. Wataƙila an ɓato mai da rai, ko girman kai na wasu mazaizai, ko gida na zan bismillah, zan sallama, ko gida na zan kaza. Musamman watakila yana cikin hushi da matashi. Ka san wasu maza hushi suka yi da matarsu a ta gaba, a ta gaba. Ai ita mace ko gobe kusan wawuyata na kisatul aqal ne in ji annabi. O kai yanzu in ka ta hushi da matarka, ai aiwa dai a zero. Dole abin da ka saba sai ka bata hawa, ta ce ta sha ta miƙe ce ne ta tagwalanka ta ce wawa har. Shi yasa ita mace ba a hushi da ita, tana son ta ga ka hasara ka ce wallahi kina nan, ki kaɗan, ki kaɗan, ki ɓata mai rai, ki kaɗan. Wallahi yau kwanan na abba mu ƙarya kika, ni da adda ƙarhi ka ta buɗa mata, kana yan duba kana mata. Mace ba a hushi da ita, in ka hushi da ita kana da wahala. Sai ta kama abu ka ce ta ce ya abinta, ta tagwalanka. Kuma yanzu ka ta ce ban kuɗi na. Wani sai ka sha ta hushi da matar shi, wallahi a yi sati shi ta, kuma in ana kwana fa shi ta haɗe biyu shi na hagara hankali. Girman kai he shi hana mai. Amma mace da adda wawayya ta, in za ce ba zuciya za ka yi ba, yi zuciya da abina zuciya ƙarya kika, sai a dare a huce wuri. Awo, e launa abina na kaza na na dukkan bit. Dan saboda in kai zuciya da ita ta ga dama cewa shin hida da ta wuta gado na na wallahi sabka, sai ce gagarin kenan. Shi sa ba a zuciya da su, ba a zuciya. Zuciyarka da ita, fusata ka da ita lokacin ta sami Allah. In tana wasa da addini nan kan ba wasa, ba wasa, ba wasa. Amma in dai kai ne ake yi ma annabi ma ayi mishi, annabi ma ayi mishi. To ashe mace wanda bai sa aikin da yake ba ne yake ta zuciya da ita, ta kiyayya da ita kwana da kwanaki. Ya gani, Allah sa mu dace. To shine kaga abin da wannan hadisi ke karantar da mu, idan ka shiga gidanka ba kai zikiri ba, ka to fusaci ka hasar ka shiga cikin gidanka, to ga abin da shaidan yake faɗa. Qala shaytan, sai shaidan ya ce adaraktumul mabita, kaji to yau kun samu wurin kwana. Sai ya ce albishirin ku yau kun samu wurin kwana, ku to lahiya lau, eh kun samu wurin kwana. Wa idza lam yadhkur isma Allah ta'ala, idan kuma bai ambaci sunan Allah ba, Shine wa idza lam yadhkur isma Allah ta'ala, har kuma idan bai ambaci sunan Allah maɗaukaki ba, inda ta'amihi, a wurin cin abincin sa, qala, sai shi ya ce, adraktumul mabita, a kun samu wurin kwana, wal asha'a, da kuma kun samu abinci, kun samu asha'a, abinci, kun samu wurin kwana, kun samu me? Kun samu abinci, hanci sama, lahiya lau. To kuma ku sani wa muguntar shaidan, ko ku sani ku kiyaye, ko kuma mutane su sani su yi wasa. Yadda kaga za mu ko da shi za mu gani hadisi na gaba, abin da ke halitta ma shaidan ci abincinka, mina na ga sa shaidan ya ci abincinka lokacin da kake ci, za mu gani rashin bismillah ne. To hatta iyalinka, kaga iyalinka, hatta iyalinka in kana zakke ma iyalinka babu ambaton Allah, kawai fada musu kake, shi ma tare da shi ne. Yadda ka san kana cin abinci tare da shi, haka wajen iyalinka. Wa sharikuhum fil amwali wal auladi, sai shi musharaka ku cikin ɗiyanku, cikin dukiyoyinku. Abinci ba dukiyarka bace, yayi musharaka da kai. Iyalinka ba iyalinka ba ne, yayi musharaka da su. Ta shi sa bismillah tana da muhimmanci, ku kiyaye. Za mu ga hadisi gaba. Mal ya ce wa an Huzaifa radiyallahu anhu, an karbo daga Huzaifa, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce kunna, mun kasance, idza hadarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman, mun kasance idan mun ka hallaro tare da annabi, mun ka hallaro cin abinci. Abin da yake nihi, mun kasance in za mu ci abinci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lam nada aidina, to ba mu dora hannayenmu, hatta yabda rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai lokacin da annabi ya riga ya dora hannunsa. Mun gane, in za ci abinci tare da annabi, ba su riga sawa hannunsu sai annabi ya riga sawa hannunsa. Kaga ko nan mun samu wani ladabi, in kana ci abinci tare da wani shugabanka, wani babanka, wani na sama gare ka, wanda kake ganin girmansa, to kar ka riga sawa hannu har ya sa hannu. In gane ma'anar ko? Eh, musamman in ba saruru na ba ko? To ya ce ba mu sai hannayen mu sai annabi ya aza hannunsa. Fa yada'a yadahu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya aza hannunsa. Kenan annabi ya aza hannu ne, to shikenan sai a fara ci abinci. Yace wa inna, mu sahabbai, a hadarna ma'ahu marratan ta'aman, wani lokaci mun zo cin abin tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci irin da yadda an ka saba, irin yadda an ka saba ci tare da shi. To ya ce wani lokaci mun zo cin abinci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'at jariyatun, sai wata yariya ta zo. Kun ga jariya, jariya wani lokaci yana ɗaukar kuyanga. Wace ce kuyanga? Baiwa. Mun gane ko? Wani lokaci kuma yana ɗaukar yariya ƙarama. Nan yariya ake nuhi ƙarama, iri yaran ƙanana masu towa dungu dungu dungu, ɗan ƙanana. To ya ce wata da mun zo ci abinci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan yariya ta zo, ka annaha tudfa'u, ka ce dai tunkuɗa ta ne ake yi. Mun gane tunkuɗawa, kamar ana ta tura ta, kamar tura ta ne ake yi. Kenan tana ta kwaso, tana ta ɗan gudu, tana ta irin dai abin da yara suke yi, in yaro ya taho yana gauga ya kai da abu, to kamar tunkuɗa ta ne ake yi. Fa akhadha bi yadihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina shike, afwan, ka annaha tudfa, kamar tunkuɗa ta ne ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha, sai ta tafi zuwa aza hannunta fi ta'ami, a cikin abinci. Mun gane ma'anar? Sai ta tafi zuwa sai ya hannunta a cikin abinci. Mu fahimta kenan, ga abinci an zo da shi, su ko ka'ida ya suke yi, ba su aza hannayen sai annabi ya yi, sai ya aza hannunsa. To yanzu gashi an zo cin abinci, kenan kake annabi sai ya hannunsa, kenan kake a fara cin abinci, sai yariya ta taho guda ne a gushi, yariya karama. Kamar kai yanzu in za a ci abinci, ba mamaki yaro ya taho ya sai ya hannu, Bai bismillah. To in zan shine farko ka kama an buɗe mashi dan me za mu kama an buɗe mai ƙofa ne, saboda ita bismillah idan an ka yi ta a farko, to kama an liƙe ƙofa ne game da shedan. Yadda ka san gida idan an ka liƙe shi da bismillah, annabi ya ce shedan bai buɗe shi. To haka abinci idan an ka ambaci sunan Allah, an ka samu na farko ya bismillah, to yana zama kariya gare ku. A kaddara cikin ku wani bai bismillah ba ya manta, to ba zai iya cutar da abinci ba. Mun gane ma'anar? Saboda me? Saboda bismillah da na farko yayi, shedan bai samu mashiga. To duka ta wannan yariya ta yi gudu zuwa ta aza hannunta fi ta'ami, a cikin abinci. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadaha, sai annabi ya riƙe hannunta. Kun ga yariya ce karama, sai annabi ya riƙe hannunta. Summa jaa arabiyu, shi ma wani bakawai ya zo, tunda shi bai san ladabin da ake yi ba, ya an dai ka abinci kawai yadda shi ma za mu ga ya sa hannu tun ba a fara ci ba kenan. Shi ma wannan ba kawai ya zo, yana zawa sai ta yi sai hannunsa, shi ma abin nan ka annahu ka annama yudfa'u, kamar dai ana tunkuɗa shi ne, haka ne ba mutum yi ba ko? Shi ma ka annama yudfa'u, ka ce dai tunkuɗa shi ne ake, yana ta gaugawa. Fa akhadha bi yadihi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya riƙe hannunsa. Shi ma da sai hannu, sai annabi ya riƙe hannunsa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ga muhallin shahid, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana, shi shaytan, yastahillu ta'ama, yana samun halaccin cin abinci ne, yana halitta maka ne cin abinci ne, kamar ka ce yana samun damar cin abinci ne. Allah yuzkara smullahi ta'ala alaihi. Kun gani, har idan ba a suna Allah ba alaihi, akan me? Akan abinci. Kenan shedan yana cin abinci, kamar annabi yana nuna shedan na cin abinci ne idan ba a suna Allah ba akan abincin nan. To amma idan an ce bismillah, kamar wata guba ce shi ga shedan, bai isa ga abincin nan. Dan mun gane. Annabi ya ce fa innahu, shi shedan kenan da miri yana koma da shedan. Fa innahu, shi shedan, ja'a bi hazihil jariyati, ya zo da wannan kurkiya saboda me? Liyastahilla biha, domin ya samu damar cin abinci biha ta sanadiyarta. Mun gane ma'anar? Domin ya samu damar cin abinci biha da ita ta sanadiyarta. Da ga bai ci nasara ba, an riƙe hannunsa. Faja'a bihaza al-arabi. Afwan, to fa akhadtu bi yadiha, annabi ce sai ni riko da hannunta, kenan sai na riƙe hannunta. Kenan tunda an riƙe hannunta shedan na samu ya ci? Ba zai ci ba. Annabi ya ce faja'a bi hadha al-arabiyyu, arabiyya, sai ya zo da wannan bakayin balarabe kuma bai ci nasara ba can da yariya, to sai kuma zo da wannan yariya, abin nan da wannan bakauye, saboda mi? Liyastahilla bihi. Kun gani, domin ya samu damar cin abinci bihi ta sanadiyar shi wannan bakauye, tunda in bai bismillah bai je hannu tare da hannun shedan ne. Annabi ya ce fa akhadtu bi yadihi, sai ni riko da hannunsa, na riƙe hannunsa. Annabi ya ce wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwa ta take da hannunsa, inna yadahu, kun ga hannun shi wannan ba kauye da na riƙe, fi yadi, yana cikin hannuna, ma'a yadaihima, tare da hannun shedan da wacce yariya. Mun gane ma'anar? Eh, annabi ya riƙe su. To yanzu ya za a yi a samu a hana mashaɗan cin abinci? Sun mazakara smallahi ta'ala, sai annabi ya bismillah. Mun gane ma'anar? Sai annabi ya bismillah. To tun da annabi ya bismillah wa akala, sai annabi ya ci. To kaga bismillah tun da an kai shedan yayi kaɗan kuma yanzu. Mun fahimta yalla. Shi yasa ake son Ai duk in ka ji annabi yayi magana, ka tsaya ka fahimce ta. Shi hadisi fahimta ce. Yanzu da annabi ya ce wala ya akul maka illa taqiyyun, me ji tsoron Allah. Yanzu misali ka zo da bako, mutum mai daraja, za ku ci abinci, saboda girmama shi da kai, saboda darajar shi za a ci abinci, sai ka ce wani bismillah fara ci. Ka ganzu bismillah da ya hawa da ci, to alhamdulillah kun samu cin nasara. Duk bismillah za ku yi, kun ga ƙarin kariya ce. Da a kaddara wani ya sa hannu bai yi bismillah ba, waccan bismillah Allah zai kare ku ta sanadiyarta. Amma da za a yi ta yi, kowa shi ta yi, kuma an samu ƙarin ne, ƙarin kariya, an samu ƙarin falala yadda mun fahimta. Eh, Allah ya datar da mu. To wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Umayyata bin Makhshiyin as-sahabi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zamne, wa rajulun ya'kulu, sai ga wani shi ko yana ci abinci, annabi na kallon shi, falam yusammi Allah, bai ambaci sunan Allah ba, yana ta ce watakila yiwa ta tammace shi, hatta lam yabqa, har sai da ya kasance bai yi ragowa ba min ta'amihi a cikin abincin shi, sai luqmatu, in banda loma guda, illa luqmatu, ya sace illa luqmatu ko sai loma guda kawai. Falamma rafa'aha ila fihi, lokacin da dago lomatan zuwa ga baki ne, kala sai ta bismillah awwalahu wa akhirahu, da suna Allah farkon ci abinci da ƙarshen ci abinci. Fadahikan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dariya. Thumma qala, sai annabi ya ce ma zala shaytanu ya'kulu ma'ahu, shaytan bai gushe ba yana ci abinci tare da shi. Falamma zakara smallahi, lokacin da ya ambaci Allah ya ce bismillah ko, istaqa'a ma fi batnihi, sai shaytan ya amayo duk abin da ke cikin cikinsa, kenan kamar wata guba ce duk sai amma yake ta saboda mi bismillah da yi gani. To wannan hadisi mala ya ce rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Akwai daga cikin malumar sun ta da'afa shi. Can ma ya zo da shi ko. Wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat Aisha tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya akulu ta'aman, yana ci abinci, fi sittatin, a cikin mutum shidda, min ashabi, daga cikin sahabbansa, ana ta ci abinci. Fa jaa arabiyyun, sai wani bakawin balarabe ya zo, fa akalahu, ko da an ga zamana, ko da ya zamana ya ci abincin nan, fa akalahu, sai ya ci abincin nan, bi luqmataini, da loma biyu. Bawa Allah to yana shi yiwa bai bismillah ba, sai albarka abinci ta rage, da loma biyu ya ce abincin shi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce musu amma innahu law samma, kun ga wannan da ya zauna ci abinci tare da kukin ga inda ya ce bismillah lakafakum, da ya ishe ku. Wannan me yake karatar da kai? Ashe bismillah bayan kariya tana sanya mi albarka ga abinci. Ashe yanzu in muna ci abinci ka zo kai bismillah, ka ƙara mi, ka ƙara albarka. Bismillah da wani yayi cikin mu ta farko ta zan kariya daga shaidan, to amma zo kai ka to kai bismillah, ta an samu ƙarin mi, ƙara albarka, ƙara albarka a cikin abinci. To ashe wannan yana zaburar da mu duk in za ku ci abinci, duk yadda kake ji yiwuwa ka samu natsuwa ta yadda za ka yi bismillah. Haka wallahi duk yadda kake da shawa ta yi ma yawa, kar ka yi saki ka kusanci iyalinka baka ambaci sunan Ubangiji ka ba. Wallahi sha ambaton Ubangiji ana musharaka da shedan, ana musharaka da shedan. Shi yasa sai ta aihuwar ɗiya wani lokaci ga sunan mutane mutane shedan shedan, kaga yaro ya kangare da wata kan da ganin wata kangara ta wani yaro, ka san yaron nan garwaye ne, sai da Allah ne. To ashe mu riƙa ambaton Allah, ambaton Allah yana da muhimmanci, Allah ya datar da mu. Na'am. Mala ya ce wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun.
Wani Abi Umama radiyallahu anhu, an karɓar ga Abu Umama, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kana idza rafa'a ma'idatahu, annabi ya kasance yayin da rafa'a ma'idatahu, ya daga kwanan shi na abinci, ko kuma kace yayin da ya daga abincin shi, kamar yadda ko cikin Shama'il mun taɓa bayanin nan, an ce ma'ida wani lokaci yana ɗauka abin nan abinci ko tabul ta abinci. Shi yasa ma'ida abin da tabul amanje, mun san tabul amanje, amma yaushe ake kiranta ma'ida? Sai akwai abinci sama gare ta. Amma in babu abinci sama gare ta, ba a kiranta ma'ida. Mun gane ko? Eh, to ma'ida yana ɗaukar tabul amanje da abinci sama, ko kuma abinci karan kanshi. To nan da ya ce annabi ya kasance yayin da ya ɗauke ma'idarsa, ma'ana yayin da an ka ƙara ci abinci kenan, shi ake nufi. To yanzu ana ci abinci an ɗauke kwano, me yake nunawa? An ƙare ko? An ƙara ci abinci, an ƙara ci abinci. To kamar abin da yake nuni, annabi yayin da ya gama cin abinci, ƙala sai ya ce alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi gaira makafiyin wala muwaddi'in wala mustaghnan anhu rabbuna. Wannan addu'a ce mai muhimmanci, zikiri ne mai muhimmanci. Ma'anar shi alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, kasiran, godiya ma mai yawa, tayyiban kuma mai daɗi, godiya mai yawa mai daɗi, mubarakan fihi, wadda albarka tana ciki a cikinta, gaira makfiyin, shi Ubangiji gaira makfiyin, ba wanda ake isan ma ba ne. Allah kai ka ka isan mai, aikin shi ce kai za ka isan mishi. Allah shine mai isarwa. Alaysa Allahu bikafin abdahu? Allah bai isa ya kana bawansa ba ya isan mishi. Ashe wane ne mai isarwa? Allah shine. To nan da kace ghaira makfiyin, Allah ba wanda ake isan ma ba ne, shine mai isarwa. Sai kace wala muwadda'in, kuma Allah ba wanda ake ban kwana da shi ba ne. Kowa kana iya kai ban kwana da shi, amma banda Allah. Dan adam bai iya ban kwana da Allah. Allah ba wanda ake ban kwana da shi ba ne. Wala mustagana anhu, kun ba wanda ake wadatuwa ba ne da barin shi. Rabbuna, Ubangijinmu, ba wanda ya sai wadatu da Ubangiji ya ce ya wadatu da shi. Amma komai duniya ku kana wadatuwa da shi, komai na da duniya. Wani lokaci sai ka shi ka ɗan ƙosa game da shi ba duniyar da muke ciki dai, ban ce ma wai an ka zo lahira, ita lahira an ka zo mai inci, saboda rayuwar da ba irin ta duniya ba ce. Ita babu abin da za ka wadatuwa da shi, za ka ji kullum kana za ka yi buƙata ta domin mi a ƙara karantar da kai muhimmanci da ni'ima ta yi. Amma nan duniya komai kana ya ƙosa da shi, duk daɗin abincin da kake ci, wata da sai ka ƙosa da shi ka ce kai. Wani lokaci abin da kake ganin kayan kuɗi ne, a ce duk yanzu ƙarshen wani ce a kamar zabi soyayyi, kaji soyayyi ko in sun ka ƙosa, in ka ƙosa da su, wata sai a kama su ce da Allah babu yadda Makka, da Allah a kama yadda Makka tamani ban da buƙatar sai ko ba haka ba. To komi duniya kana kusa da shi, komi kana kusa da shi, amma Ubangiji kayi kaɗan. Ba wanda ya sai kusa ga Ubangiji, saboda duniya gaba ɗaya da Ubangiji zai bar ta saƙon ɗai, wallahi duk za ta rubuce. Da Ubangiji ya jaye kulawa ta daga duniya saƙon ɗai, wallahi duk rubucewa za ta yi. Saboda Ubangiji Ubangiji ne, ba za ba wanda ya wadatuwa da shi ya ce ya wadatu da shi, wane mutum? To wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akala ta'aman, duk wanda ya ci abinci, fa qala, sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi at'amani, wanda ya ce da ni, hadha, wannan abinci, wa razaqanihi, kuma ya arzikta ni wannan abinci, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dubara tawa ba, wala quwwa, kun ba tare da wani ƙarhi nawa ba, a ganin dama ce ta Allah, horewa ce ta Allah, hore mini wannan. To duk wanda ya faɗi wannan, gufira lahu, za a gafarta gare shi ma taqaddama, duk abin da ya gabatar, min zambihi, na zunubansa.
Wannan rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Watan da yawa wannan ladubba malam da mun gani cikin wannan babi, tunda yana karantar da mu ne ladubban cin abinci. A taƙaice taƙaice, tunda mun kai ƙarshe wannan babi, yanzu ladabi nawa za mu sauran hararowa? Ladabi nawa? Kusan muna iya samu ladubba shida cikin wannan karatu ko? Kaga ladabi na farko mun ce in za ka ci abinci ka wanke hannuwa. Ladabi na biyu, dama ake ci da ita. Ladabi na uku, kai bismillah. Ladabi na huɗu, ka ci gaba gare ka. Ladabi na biyar, in ka gane su ɗaya hannayenka. Ladabi na shidda, in kana tare da wani babba to ka bari har ya sayya hannunsa. Mun gane ko? Ladabi na gaba, idan mutum ya to a gaggauce yana so ya ci abinci, to ko da muna gani ne abin nan, muna ganin mai matsayi, mu dan dakatar da shi, wani bismillah, saboda shedan zai samu damar cin abinci ne ta sanadiyar rashin yin bismillah, sai a halkar da shi. Yadda mun fahimta. To kaga duk wannan su a cikin ladabba wanda hadisi ya karanta da mu. Sai ladabi na ƙarshe, addu'a. In ka kare kai addu'a, addu'an ma kaga lada za ka samu. Babu la ya'ibu ta'ami wastihbabi madahihi. Na'am, akwai guda da ba su kawo ba. Eh, yawa, eh, malaci akwai guda da ba su kawo, ko da shi wannan hani ne, shi na cikin hani da za mu gani, hani da kuma ci gaban wani. Eh, duk suna gaba. Eh, hasaro abin da mun kai bayan duk akwai wanda za mu ta gani gaba. Eh, yawa, akwai ladubban da babu cikin waɗanda da mun ka sheranto, duk suna ciki. Kamar wannan kenan abin da an kaso ne, to akwai abin da kuma tsawatarwa ne. Mun gane, tsawatarwa ne a yi shi, tsawatarwa hatta wajen cin abinci, ka ga mai tsuke biyu, duk za mu gani. Ko da bino, hatta da bino ana cin da bino, shari'a ta hana maka ka ga mai ɗabi. Ka san wani ya sa haka shi ke yi. To Allah ya kare mu. Babu la ya'ibu ta'ami, babu mai karantar da mu shi mai cin abinci, la ya'ibu ta'amu, baya aibanta abinci, mana kar ya aibanta abinci. Wastihbabi, kuma an so madahihi, ka yabi abinci. Abinci ana da buƙatar ka yabe shi. Kai yanzu wallahi in ka zo gida ka iske abinci ka ci, da a ce maka wani ishi ka dan gwada, wallahi ka san da mata suna aiki, wallahi suna aiki, suna aiki wallahi. Kai ko gwamro kake, ka zo gidanku ka iske abinci ka ci, wani hatsuki yake yi, mina na halin tona kuka, wallahi ku ba ku zama heto kullum tuwon tuƙe. A ba shi a ce shi tuka shi gani. To ba aibanta abinci, za mu gani in kana da shawa tai ka ci, in baka da shawa tai sai ka ce alhamdulillah. Kar ka aibanta ka ce kai ina na kira Allah jami'a wanga aiki. To ba aibanta abinci. Wasu babu an so madahihi, a yaba abinci. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai da yana cewa ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu. Kun ga annabi da dai bai taba aibanta abinci ba, da dai annabi bai taba aibanta abinci. Mun san aibantawa ko? Aiwa. Inishtahahu, har idan yana da shawa ta, yana da buƙata tai, akalahu, sai ya ci. Wa in karihahu, in kuma ya kyamace shi, mana kyamata da ake ne, mana in baya son shi, baya son kala wannan, baya cin sa, tarka sai ya bar shi. Baya cin ina Allah ya yi maka ki in ba dan wani ya bata, in ba dan iskin ci in turo shinkafa kawai ki tuke mana, nace miki na cin tuwon tuke ki mi wata bakan miya. Wallahi kun ba mamaki kwa da ta sarrafa shi ta me sai tuwon tuƙe, ta so mai goro da kalwa da kaza da kaza, sai da ta ƙara cikin kuɗin ta. Ba mamaki ganin na ta kai mai gida, gaskiya na lura da shekarar jiya da jiya da kaza da kaza, da an sami abinci jan mai gama har yana ragawa, bari cikin dubara ta dai in sarrafa mai domin shi godiya. Yana zakwa sha buɗe iskin Allah wani sai ya ɓata.
Haba da Allah, haba da Allah, mi za ta ɗoka? Mi za ta ɗoka? Ka san wani namiji shi ya ɗoka tun da shi namiji ne, mace ba ta isa ba ta sauya mai ra'ayi, mace ba ta isa ba ta yi mai kaza, mace za cewa ba ta isa ba. Har dole ka ji a ce mace ba ta isa ba, wallahi jahili na. Kai ka san ta isa tun da ta aihe ka, ba mace ta aihe ka ba. Ai jahilci ne ɓangaren maza da mata. Kamar mace ce gashi tana faɗin namiji bai isa ba, namijin banza, namiji a kaza. To ta san namiji ya isa tun da akwai ubanta, ko ba haka ba? To haka ita ma mace, kar ka ce mace banza, ka tuna akwai mahaifiya. Ba a kushewa, ba a wulaƙanta mace. Annabi ya ce mace tana da daraja, ba mai darajanta ta sai mai daraja. Wasu taushe bin nisa'i khairan, in ji annabi. Kusan muna da su zama na alkhairi. Annabi har yana siffanta su da su da haɗu ka mutu duk ɗai, irin kayan ƙaraukin nan. Annabi na cewa ku yi a hankali, ku yi a hankali, dan muna ɗauke da haɗu ka mutu. Yaƙi ne wa ake tahiya, sahabbai da zaburar dawaki. Annabi na cewa ku bi a hankali ku, dan muna ɗauke da haɗu ka mutu. Su tangaram, su tangaram ko? To, mace tana son kuma ɗan abin nan, kaɗan shaggaba ta, kaɗan yaba ta. Wallahi har abin da ta ɓoye maka sai ta haka shi. To amma da yawa ba su iya zama da mata ba, sai su ta kushe mata. Iya zo shi ta hasal, ko tana da bashinta wallahi ba ta yi maka. Amma nuna mata kama abin da kake, kaga yadda za ka ɗan, har abin da baka sani ya ta sanar da kai shi. Har abin da baka taɓa tunanin ta iya ba sai ta yi maka shi. Ɓangaren abinci da shahida da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Amma ka zo kai huska kif, to ba za ka taɓa jin daɗin ta ba wallahi. Ba za ka taɓa jin daɗin duniya ba. To amma duk abin da ke ka haka galibi jahilci ne, rashin sanin addini ne. Amma in mutum ya san addini, bai kamata yana tozarta mata, yana walakanta mata. Wani ya ɗauki mace yadda ka san dai yana iya canza riga, shi ma'auni ne kuɗi, kuɗi suna gaba shi mace. Bai san wani al'amari ne Allah, kai da ganin tsara almi ka san al'amarin Allah ne, ka san aya ce, ka san aya ce, ka san wannan kuɗi da ka basuwa ba su za su samu ma ita ba. Haka ne Allah ya tsara ɗan abin da ka basuwa ya halitta ma kusantarta, kuma ku ci gaba da rayuwa. Kuma Allah ya tsara rayuwarsu ƙasan maza su ta hankuri. Amma in Allah ya juye ya kake gani? In Allah ya juye, a ce an juye ya kake gani? Ka auna, a ce Allah ya juye, juyewa na Allah ya yi. Ai ya kamata maza ku yi godiya ga Allah. Inda Allah ya juye abin, kana ta ma kai ɗaya na adda ita, sai ka iske maza uku. Ta ce yau ba kwanan ka na ba, yau kwanan wana na. Da Allah za ka ji cikin rayuwa. Amma duka Allah ya juye wannan, ya juye wannan, ya tsara abin. To ai godiya da tsara Allah, ai godiya da tsara Allah. Amma yadda ake yi, wasu yadda suke wa mata gaskiya abin Allah sai ka ce ba su addini wallahi. Shi ya doka sai yana da buƙata, hatta buƙata ha, hatta kusanta wallahi malam. Ya doka kamar shi ne kawai hadda haƙƙi, iyan neme ta, iyan neme ta dole ta bashi haƙƙi. Amma ita da za ta neme shi misali, ki ba su bas, ki ban ba san cikin halin nake ba. Ni zai gwada makaruwanci kaza kaza. Mutane da ba san cikin larura suke ba to kaza kaza, ɗan gadon son maza ke zai gwada a gani. Amma in shi na fa gane ma, in shi na gane ma, wani ma cikin fusata ne ke da kimi kuɗi na kashe. To da Allah duk wanda zai neman iyali ne cikin hushi, da Allah ina shawa cikin hushi, ka auna fa da Allah. Haba da Allah. La sawaka. To annabi baya ya abin nan, baya aibanta abinci, baya kushe abinci. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, sa'ala ahlahu al-quduma. Manzon rahama ya tambayi iyalinsa al-quduma. Ma mana quduma? Kamar ka ce rumuwa, kamar ka ce miya. Mun gane? Kan misali ga abinci an kama annabi sai ya nemi akwai miya, kamar yanzu irin ya kama maka abinci sai ka ce in akwai miya a kama miya ka abin nan. Ko wani lokaci ka shiga cikin gida baka da ma buƙata abinci, sai dai ka ce a kama maka miya, ba mamaki akwai haɗin da kake so kai ko da wani biredi da sarwarsu, ka ce a kama in miya, A sako har da tuwo ce a ku bar abincin nan, na biyo da dan burodi na yau, dan burodi na nake so. Misali, ai yana kasancewa ko? To annabi da ya nemi a kawo mishi miya, shine udum. Ya nemi a kawo mai romuwa ko ce miya. Domin an ce udum tana ma'ana biyu suke bata. Akwai wadda ta ruwa ce, romuwa ce mai ruwa, akwai kuma wadda take sandararra, don ana kira ta uduma. Kenan ana haɗa ta da abinci ne a ci. Faƙalu, sai sun ce ma annabi, ma indana illa khallun. Ya annabi Allah, babu miya a wurinmu sai khallun, sai khallu. Shi khallu, misalin da zan hararo muku don mu gane, kamar ka ce minegir na, kamar ka ce minegir, ka san minegir? To wani haɗi ne, wata romuwa romuwa ce, amma ba wadda ake irin miya ba ta tuwo, wata kala ce, duk ana iya ci abinci da ita, amma ita wata kala ce. Misalin ta kamar misalin minegir wadda ake yamutsa da salatar sarwasu, ita gukinta ba irin gu na miya ba ne. To an ce ma annabi ita ce akwai. Fada'a bihi, annabi ce ku kame ita mana, ku kame ita. Faja'ala ya'kulu wa yaqulu, annabi sai kasance yana cin abinci kuma yana cewa ni'mal udumul khallu. Kai, ashe ma da miya in ta zanta minegirta, ma da miya in ta kasance ta minegir, ni'mal udumul khallu. Kai, ma da wannan miya, kai kuna ganin baka ba ta dace, ashe miya ce mai kyau. Kamar haka ne yake niyya. Kamar kai ne yanzu ka shigo cikin gida, ba mamaki balaguro ne kai misali, mata ba son za ka zawa ba, sai Allah ya kaddara ka zo sun gane ka. Masha Allah, gaisuwa gaisuwa, haka an zo, ba ku dafa wani abinci ba, ka abinci akwai ba irin haka ba, kaza ne. Haba haba, ni yanzu haka ma shi ne nake shawo ko da shinkawa ki kame kame ita mana. Kana ci kana cewa masha Allah, yanzu ke wani shinkafa haka ma, ai gobe ma ita za a yi, kana dan jijina ko haka ba, ko abin da ya kama da wannan. To in an ka yabi miya irin ta abin nan mene girma nan, ina da wani shinkafa. Wani wallahi malam ba wani shinkafa ba, ko da ya zo ya iske ayi wani wake ko ayi miya babu nama, to wallahi tsuki zai yi. Oke da mun kai ne sai kuɗi sati kaza, ai kuɗin ga gobe na kamata sun ƙare. Ya zake mai babu kuɗin nama yau, kuma fulogaram kina lisan da ni yau ku kuɗin nama ta faɗa. Rashin babu nama cikin miya, saboda an fulogaram ki ne, an canza mai fulogaram ki ne, kuma ba mamaki yadda ta ko shi ka tanta nama cikin kayan miya ne ta shige. To wallahi kan wannan yana iya hitowa waje ya daci nama ne ya komi. Kai wani ma saboda gida ne mata ne tsoro suke yi, wallahi dan shi gwada musu ya iya zuwa da naman nan ya zamana ya bashi ya ci, kuma shi a ci shi na gaishe. Kuma dan rashin tunani ha, kuma da dare yayi kaje ha dan kwallata ta. Haba da Allah. A babu hankali. Allah ya sauka. To wannan hadisi rawahu Muslim. Babu ma yaquluhu man hudira at-ta'ama wa huwa sa'imun idza lam yufdir. To ga wani babi. Malati babu ma yaquluhu, babi mai karanta da mu abin da zai faɗa man hadara ta'ama, wanda ya zo ma abinci, wa huwa sa'imun, kuma yana da azumi, idza lam yufdir, har idan bai aje ba. Kun ga nan malati idza lam yufdir, har idan bai aje ba. Kenan za mu gani shari'a za ta karantar da mu. Bari mu kai hadisin sai mu bayani. Yace ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzara ma sallallahu alaihi wasallam ya ce idza du'a ahadukum, yayin da anka kiraye ɗayan ku, falyujibtu, ya karɓa, fa in kana sa'iman, in ya kasance yana da azumi, falyusalli, to shi addu'a. In gane an kire ka a ci abinci, an gayyace ka, an gayyace ku, sai da kun zo sai kaga an ka abinci liyafa, kuma kana da azumi. To a kaddara in baka ci ba, to ba a son ka baro wurin nan sai ka yi addu'a. Ka yi addu'a ga wanda ya abin nan ya kawo wannan abinci.
Wa in kana muftiran, in ko baya da azumi, falyat'am, to ya ci abinci. To kuma ko ya ci abinci ana so shi addu'a, Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana, ko? To kun ga wannan hadisi malai ce rawahu Muslim. Da a kaddara a ce gobe Alhamis misali ko Litinin, kun saba azumin Litinin da kuma Alhamis, sai an kai daidai wani abokinku ya kashe kai ne domin shi muku liyafa, ya ga ashe yana daga cikin sunna gayyata ‘yan uwa wurin mi wurin ci abinci, sai ga ya kamata suwani da suwani da suwani in gayyaci su su ci abinci, ya kashe kai ne ƙwarai wurin yi muku abinci. Kuna zuwa an kai do abinci sai kun ce ai yau azumi gare mu. To nan shari'a bin ta karantar, in dai har idan ba ku ci abincin nan ba zai samu damuwa saboda ku ne yayi shi. To nan cin abincin da ya yi muhimmanci he da mi he da azumin nan. To a kaddara cikin gurfki ku ce kamar ya ce ɗaliban wuri kaza, kun gane, ko ‘yan dako wuri kaza, ko mutanen wuri kaza, su ne gayyata misali. Tunda za mu ga ita walima adadin wanda an kira ya su ne za su zuwa. In ma an zo da wani wanda shi ba cikin tsarin ba, to ku da kun zo da shi sai kun nemi izini, ku ce to ka ce mu zo, gawa da ya biyo mu, ce shigo, iya ce shigo, ya shigo. To yanzu misali ga kun zo adadin mutanen da kira ya mutane wuri kaza, to da kun ga zo ashe liyafa ce tanada a kanku. To amma cikin ku wasu suna da azumi, wasu ba su da. To idan ku da adda azumi ba ku ci abinci ba, ba zai samu damuwa ba saboda wasu ku sai mi daga cikin ku akwai da ba su azumi sun ci. To nan kuma ci gaba da azumin ku ya himi ya yi muhimmanci he da ku mi he da ku karya shi. Amma in zai samu damuwa saboda ku ne wannan, to kuma cin abinci ne ya muhimmanci. Kuma wannan duk shari'a ta bayyana yadda mun fahimta. In kun ci kuma ku mai addu'a. In kuma a misalin da ni muku azumi ya sa ba ku ci abincin ba saboda suwan da suwan sun ci, to ku yi mishi addu'a, za ku samu lada a wurin Allah. To wannan hadisi ma ya ce qala ulama, maluma sun ce ma'ana falyusalli shine falyad'u, wa ma'ana falyat'am yaci, ay falyakul yaci. To kun ga irin wannan magunguna ko da ire-iren su, ba dan da mala ya ce qala ulama ba, inda wannan kalma ba zo ba qala ulama kawai kaga an ci gaba ne an ce ma'ana falyusalli falya abin nan falyad'u, wa ma'ana falyat'am ko falyakul. Kaga wani in bai sani sai ya ɗauka duk cikin mene, da cikin hadisi ne. To irin wannan magunguna su ake kira mudarajat, mudarajat wanda magana marwayaci za ta shiga cikin me, cikin hadisi. To wannan mudarajat cikin karatun da muka na Baiquniya mun gane shi, wanda mala ya ce wal mudarajat fil hadisi ma ra'at min ba'd alfazir ruwati ittasal. Mudarajat su ne wanda suke zawwa cikin lafuzzan hadisi daga cikin sashen zantukan marwaita, sai ka ɗauka duk zancen annabi ne, shi ko marwaci ya zo ma da wannan kalma ne ko kalmomi domin ya fayyace maka abin da ma'ana take nufi. Kamar yanzu nan kaga nan da ya ce fa in kana sa'iman falyusalli, wani bai fahimta falyusalli abin da ake nufi addu'a ce, sai ya ɗauka shi sallah, sallah to shi za ka ma sallah wanda ba sallah ake nufi ba. To kaga nan malam sai ya fassara maka falyusalli ai falyakul, abin nan falyad'u, shi addu'a ko ba haka ba. To wannan kaga fayyace maka da yi, ana samun marawaita kalmar da suke ganin tana da tsauri sai su yi mi kama Aba Hurairah da annabi ya bayani arwala sai ce wa asbigul wudu'a, kurina arwala. In ba sun sai ce magana annabi ce, ita ko magana ce ta ba Hurairah da ire-iren su. Allah ya ganar da mu. To bari mu karanta wannan babi sai mu tsaya.
Babu ma yaqulu man du'a ila ta'amin fatabi'ahu ghayruhu. Babi mai karantar da mu wanda an ka kira shi zuwa ga cin abinci, fatabi'ahu ghayruhu, sai wani bi shi. An kire ku, ku zo walima, wane ina son da Allah tun daga kai da kai da kai da wani da wani da wani, ku zo ina jira ku gida, akwai liyafar da ni shirya. Har za ku tahiya sai wani abokin ku ya zo, ba za ku bar shi ba shi dai. Ina za ku? Eh, wurin wani ne za mu da ya gayyace mu liyafa. To in bi ku, to kakin ku ta dama sai ku mai sharadi. To mu hudun gana ce mu tai. Yanzu za mu tai, in mun ga zo sai mu ce mai to ga wani fa mun to da shi. Iya ce maka ka shiga, kaga alhamdulillah, amma iya ce maka wani ka komo, kar ka bace shi, kar ka abin gashi. Musulunci ne karantar da wannan ha. Yalla mun fahimta. Dan ba mamaki ku zo kuma ya ce ma ya nuna a wani a koma, ko ba ka ba, tana iya kamawa. Kuma ana iya a zo ya ce hashi ya shigo, duba da abin da ya tsara baki adadin kaza ne, ko ku ne kawai yake so ya gani dai in kun ci abinci kuma ku tattauna kan wata qadiyya misali, duk tana iya kasancewa haka. To shine za mu gani. Wa ana Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala, ya ce da rajulun nabiy sallallahu alaihi wasallam li ta'amin. Wani ɗaya daga cikin sahabbai ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abinci wanda sana'ahu yayi shi lahu domin Annabi. Annabi ya kasance khamisa khamsin, na biyar biyar shi Annabi yake nan, su huɗu shi Annabi ya. Fatabi'ahum rajulun, sai wani ɗaya daga cikin sahabbai ya bi Annabi, sun san su nawa kenan? Su shidda. Falamma balagal baba, lokacin da Annabi ya zo bakin ƙofa, qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haza tabi'ana. To kaga mu biyar kace wanga wani gashi ya biyo mu, mun gane. Annabi ya ce fa in shi'ta, in ka so an ta'azana lahu, sai kai izini gare shi ma ya shiga. Wa in shi'ta, in ka so kuma raja'a, sai ya koma. Eh, kala, sai wannan sahabin wanda ya gayyaci su Annabi ya ce bal azanu lahu ya Rasulullah, a Annabi na mai izini ya shigo shi ma. To kaga da a kaddara ya ce a'a, to gaskiya shi hankuri. Sai zuwa dai. Kuma hadisin mutafaqun alai. To kuma mun kai ƙarshen da za mu tsaya ko? Sai karatu na gobe insha Allah. Tafsiri kamar da aka saba. Sai mu tashi darasi na 101 insha Allah. Sai tafsiri gobe. Yana da kyau a zan zawa da kingiyar saboda duba da yanayi na sayi. Inda son samu mun son karatun ga zan fara shi ƙarfe 8. Cikin an ƙure ya zan kakin da rabi ana ta yi. To Allah ya samu iya. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Akwai ɗaya daga cikin abokananmu na da'awa, Malam Ismail na Maradi, wanda yake da lakabi da Abu Abdurrahman. Satin can ma ya yi bokal mun hira da shi akai akai, yana dan mutum ne mai son zumunta. Galibi kakin ka kire shi, shi ke kiran ka ku gaisa, musamman abin da ya shahi da'awa. Yana da ƙoƙari, yana da ƙoƙari, wanda an yi sani ne da Albanin Maradi. Albanin Maradi yana da ƙoƙari, har Najeriya yana zuwa ziyara wajen yan uwa, kuma yana hatta can iya zo ana ba shi dama ya karantar da al'umma. To cikin karatun da yake satin nan ne ina gani, ko satin da ya gabata, to ya taɓa wata ƙadiyya, to ya ɗan zazafa cikin kalmomin yadda ita hukuma ta fahimci abin. To sun kama shi, to ina gan sati guda. To muna roƙon Allah ya kame shi mafita a cikin wannan. Dama wannan shine sunna ta da'awa, sunna ce ta da'awa. In kana kiran mutane, a kaddara ko da baka soki kowa ba, a kaddara ko baka soki kowa ba, bayani zaka zawwa ka yi, to wannan ya gan da shi ne kake, kuma kowane yana ya ɗauka maka mataki. Mun gane ko? To haka ne ta yadda da'awa. To balantana mutum yana ganin ƙarara da ni na kake ko da muna kake, duk babu abin da da'awa ba za ta yi haifan ma mai kira ba. Sai da abin da ake so ga mai da'awa kullum duk abin da zai faɗi ya san shi ne adda ƙa'ida silsilatu zahabiyya ko ƙa'idatu zahabiyya, ƙa'ida ta zinariya, mana ƙa'ida mai kyau.
Mun gane ko? Shi adda ka'ida mai kyau, duk abin da za ka wadi zan kana da hujja akan shi. Duk ayi sama ayi ƙasa da za a ce idan ka gane gashi. Mun gane ko? Kuma ya san niyyar ka daman dan mutane su fahimta ne. Kar ka zo domin ka kushe wani ko ka bata wani rai. A cikin da'awa in wani ya ga kamar da shi ne kake, kai Allah san ba da shi kake ba, ya ce da shi kake, to da shi ne ake, kai mana ka ba shi ba ne, yadda mun fahimta. To haka ne dole cikin ta da'awa ana iya samu abubuwa daban-daban. Muna roƙon Allah ya kama mahita da mu gaba ɗaya da dukkanin masu kiran mutane akan alkitabu wa sunna. Muna roƙon Allah ya dawo da mu akan faɗin gaskiya, ya tabbatar da mu akan aikata gaskiya, ya tabbatar da mu akan isar da gaskiya ga al'umma kuma ta yi tasiri gare su. Dan ba abin da mai da'awa yake so sai ka karantar da al'umma su fa'idantu, su fa'idantu. Yalla mun fahimta. To Allah ya sa al'ummomi su riƙa fa'idantuwa da abin da ake karantar da su na nasoshin alqur'ani da sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.